Gaya mana masu harkar intanet, ku fa yi haƙuri. Yanzu ana cewa ana tsine maka, waye kace gobe ba za ka yi ba, ko kuma gobe ba za ka tuno maganar da za ka faranta wa mutane rai, ka shiga uku. Allah ku yawo. Na ɗan wurin ne, akwai ɗan bayanai ne a gurguje. Shi kam in Allah ya na wuce minti 2 ku ka janye speaker ne. Ka'idan aiki da intanet da malaman da masu sauraron da kowa ga sunan guda bakwai a gurguje. Ikhlasun niyya. Ka saurara don Allah, ka ji don Allah, malami ka karanta don Allah, ka nemi yardar Allah, ba dan a san ka ba, ba dan ka shahara ba, ka yi don Allah. Yan social media masu yadawa, wallahi wani lokaci ina cewa ko kuna kwashe ladan malaman. Allah Ubangiji ya muku albarka. Ni sai na manta da na yi wani abu, sai in ga wani ban san shi ba, sai in ga yanko wani abu, sai in ga ya sake, nace ni ne wannan wa'azin a ina na yi shi? Wallahi wani abu ka manta. Al'umma kuma ga suna maka waya suna cewa malam mun ji abu kaza, mun ji abu kaza, na manta da na yi shi. Ko saka duk sauran malamai su wane ne? Wallahi wa'annan bayan Allah. Wataƙil suna kwance ba a san su ba, malamin ana ta masa fatan albarka, wataƙil a wannan abun har an rubuta su ‘yan aljanna ne. Ai don Allah. Na biyu, kwaɗayinku ‘yan social media da malamai kwaɗayi da masu ai mai zama kwaɗayinmu shine amfana da al'umma. Wai al'umman nan wa'azin da muka yi menene muka ga an canja? Ya zama wani shine kwaɗayinmu. In Allah da za mu yi ta yi muna ta ganin canji. Sannan mu yi iya ƙoƙarin isar da sako masu inganci. Malamin da zai tabbata ingantaccen sako ne ya tantance shi, ku kuma masu yaɗawa. Don Allah duk abin da za ku yaɗa na malami, musamman ɗan quoting da ake rubutu ɗin nan, a gaya wa malamin a tura masa. Sannan wajen quoting ku tabbata maganar baya tana haɗe da ta gaba. A tabbata ana yin wannan. Abu na gaba, ku masu sauraro, zaɓen malaman da kuka gamsu da su. Wannan muna da wannan matsala din. Sai ga wani yayi fatawa, sai ga tambayi wani, sai ya tambayi wani, sai ya tambayi wani. In ka zaɓi malami ɗaya biyu ka ce wa'annan na gamsu da su, duk sanda suka yi fatawa ko ka ɗauke ta ka bauta wa Allah da ita, wallahi Allah ba zai kama ka ba. Ko da wani malamin ya saba masa, kai gamsuwa da kai da nasa, in dai na sunna ne bawan Allah, ka tsaya akan nasa, wani ko ya saba masa babu ruwanka, aljannar ka ce insha Allah. Musamman matsaloli na fiqh, dama matsalar fiqh ake sabawa ai. A aqida ba za ka samu malamai suna son saba ba. Fiqh kuma dama gidan saɓani ne. Abu na gaba, masu da'awa kuma a samu kalaman da za su yi daidai da waɗanda suke sauraro, wanda hankali zai ɗauka. Saboda yanzu abin da muke a nan, kar ka manta in ana maka program live ne, to kar ka manta yanzu haka wasu a cikin Delta State suna kallon ka, wasu sun tashi a gurin addinin su bai yi zurfi ba, to in kana yi kake balance, kuma ake sanin da duniya ake magana ba da masallacin nan ba fa. Shi yasa ina ganin kuskuren wanda zai abu ce a wannan garin namu na Gombe, ta zai a Gombe, Najeriya, Jamhuriyar Najeriya. Abu na ƙarshe, fatawoyi na tada hankali. Akwai fatawoyin da ka san su, amma kuma jama'a ba san su ba. Kar kai gaggawa sake su a intanet. Kar kai gaggawa. A dan tattauna da malamai. Akwai wani abu da ke ta farin ciki da shi kwanan nan. Wata mas'ala ce na jima da karanta ta, amma ina tsoron yadda zan fitar da ita. In ni zan fitar da ita zan sa a samu hayaniya. Sai na buga Sheikh Usman Isa Taliyawa. Na ce malam ga wata mas'ala, mas'ala ce mai kaza, ga yadda take, ga yadda take. Sai ya ce ai wannan mas'alar ga yadda take, ai asali a Fulani da Hausawa ga yadda abun yake, ai zalunci ne da cuta. Na ce malam yanzu zan iya faɗa? Ya ce faɗi. In ni zan faɗa ban yi waya da shi ba, wala zan yi kwaba. Zan faɗa ba yadda haka. Sai ce matsalar yadda take shine ‘ya'yanka, ɗan farinka wanda aka sha wahala da shi a gida, idan ka girma ka manyanta kai dukiya, ya dace ka cire masa haƙƙin wahalarsa tun kafin ka rasu. Uwar gidanka da ka sha wahala da ita, kun yi shekara 40 sai ka auro amarya, ya dace a shekara ɗaya biyu ka yi ƙoƙari ka cire wa uwar gidan nan haƙƙinta kafin ma ka mutu. Dan yau in ka faɗi ka mutu za a raba gado daidai ne. Ita wahalar ta na shekara 40 ina yake? Ita take wanke ma kaya, ita take kaza, ita take zama ta ne wani gawa sai ke ce ah, ba shi yasa ake samu wasu ƴaƴan farin ba suke kashe uban ba, su kashe uban ko a mutu su saci dukiyar, saboda da shi aka gama shan wahala, baka ma sa shi yayi firi ba, baka ɗau wani abu mai girma ka masa ba. To inda ni zan zo na yi na faɗa wani ba dole irin approach ɗin nan zan bi ba. To ai ana buƙatar ake samun irin wayannan discussion kafin a fito da wani abu. Allah Ubangiji ya muku albarka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amsa mana, abinda ake kurakure Allah ya yafe mana. Ina yi wa Muku fatan alkhairi ga malami na Sheikh Ali Ibrahim, ga babban abokina Malam Dawud Az-Zahiri, Allah ya albarka. Ga kuma mahaifanmu suna wannan guri, ga sarkin Hausawa. A'a, bai ba sarkin Hausawa gaban ni kan sama da